Tsegumi daga masana'antar Kannywood. A yau za mu kawo muku cikakken bayanan sirrin da aka bankaɗo a wayan Amina Amal. Kada ku manta, ku danna subscribe, sai kuma ku danna ƙararrawar sanarwa don ku dinga samun shirinmu a kan kari. Don Allah ina so ku nutsu, ku saurare ni, sannan kuma ku fahimce ni da kunnen basira kafin ku yanke hukunci. Bayan duk kace nacen da ya auku akan rigimar Hadiza Gabon da Amina Amal kan wani hoton rubutu, wato screenshot da Amina Amal ta wallafa a shafinta akan tana zargin wata da maɗigo, kuma a ƙasan hoton ta ce wata ta neme ta da aikata maɗigo, amma kuma bata bayyana sunan mutumin ba. A nan fa mutane ke zargin tunda Hadiza Gabon ta daki Amal ba tare da Amal ta bayyana sunan kowa ba, to akwai lauje cikin naɗi. Wasu kuma cewa suke me yasa ta tsarguto? Duk akwai amsoshin wannan tambaya a gaba. Ku dai ci gaba da sauraro. Wasu sun gaskata maganar Amina Amal, wasu kuma na ganin laifin Hadiza Gabon kan dukan da ta yi mata. Ana cikin wannan hargitsin ne a ranar 11 ga watan Afrilun 2019, fitacciyar jarumar Kannywood Hadiza Gabon ta wallafa duk bidiyon hirarsu da suka yi da ita da Amina Amal tun daga 4 ga watan Oktoban 2017, kusan shekaru 2 kenan. Tun da Hadiza Gabon ta wallafa wannan bidiyon a shafinta, na ɗauke shi ne saving a wayata, har ma na wallafa shi akan fejinmu na Instagram da Facebook, amma ban tsaya na karanta shi ba sai jiya. Bayan na karanta wannan hirar tasu gaba ɗaya, a nan na fahimci cewa ita Amal ɗin ce ta fara nuna wa Hadiza Gabon matuƙar so, kamar yadda bidiyon ya nuna. Kuma wannan screenshot ɗin da ta wallafa a shafinta, wanda shine musabbabin haɗa wannan husumar, gutsuro shi ta yi a wata hirar da suka yi da Hadiza Gabon tun shekarar bara, 2 ga watan March ɗin 2018. Ga yadda hirar tasu ta kasance da har ta sa Gabon faɗar wannan maganar, don ta yi shi ne ba da wata manufa ba. 2 ga watan March ɗin 2018, Amal ta ce, "Salam Big Sis, ya kike? Jum'at Karim, have a blessed weekend." Gabon ta ce, "Wa alaikis salam." Amal ta ce, "Thanks." Gabon ta ce, "Ya kike?" Amal ta ce, "Lafiya ƙalau." Amal ta kuma cewa, "Ba na jin daɗi, yanzu ma na dawo daga asibiti." Gabon ta ce, "Ayya." Amal ta ce, "Ciwon zuciya, likitan ya ce in daina tunani, in ba haka ba komai zai iya faruwa da ni." Gabon ta ce, "Ya salam." Amal ta ce, "Amma ina jin daɗi, na san ina da ke, musamman in na miki magana kika amsa min, ina jin daɗi sosai, na gode sosai sis." Gabon ta ce, "Insha Allah zan dawo, I want you close to me. You will be fine insha Allah. Will take you somewhere ki huta for days. Zan kai ki wani wuri ki huta na kwanaki." Amal ta ce, "Amin, na gode. I'm really grateful." Kafin nan, akwai wata rana da Hadiza Gabon ta tura wa Amal sako akan don Allah ta goge hotunan da ta daura da basu kamata ba, domin sun fidda tsiraici, har ita Gabon ɗin ta tura mata link ɗin hotunan da za ta goge a fejin nata. Hadiza Gabon ta ce, "Hi." Amal ta ce, "Ki haƙuri big sis." Hadiza Gabon ta ce, "Wallahi ina son ki, bana son rayuwar da kike so ki ɗauka." Amal ta ce, "Ni ma ina son ki sosai." Hadiza Gabon ta ce, "Please ki cire hotunan duka." Amal ta ce, "Big sis, ba wanda ya damu da ni, shi yasa nake so in ɓata rayuwata. Ba namijin da zai aure ni, ba ni da kowa." Hadiza Gabon ta ce, "Kar ki ce baki da kowa, kina da Allah." Amal ta ce, "Ina da matsaloli da yawa, gashi babu wanda yake sa ni a fim, shi yasa nake so in ɓata rayuwata saboda bani da wani amfani." Gabon ta ce, "A'a, ki daina cewa baki da amfani, fim ɗin rabonki ne za a sa ki." Amal ta ce, "Ina tunanin ya kamata in fito in ce ni ba jaruma ba ce, saboda kar wani ya zage ku." Hadiza Gabon ta ce, "Ba sai kin yi haka ba." Amal ta ce, "Wallahi I love you so much sis." Hadiza Gabon ta ce, "Har yanzu kina da lokaci da zaki gyara rayuwarki, ki zama nagari." Amina Amal ta ce, "Ba na son wani ya zage ki saboda ni." Hadiza Gabon ta ce, "Zan taimaka miki kuma za ki samu sauƙi. Baki cire hotunan ba, ko ba za ki iya cire su ba ne? Ki cire duka please." Amina Amal ta ce, "Wallahi sis, na cire su ne saboda ina son ki sosai." Gabon ta ce, "Thanks for that. Kina ina yanzu?" Amal ta ce, "Ina Abuja, ina son zuwa Lagos amma ba zan je ba. Na cire hotunan duka, na san na bata miki rai, I'm sorry." Hadiza Gabon ta ce, "Ki deleting duk wanda na aika miki yanzu please, ki goge don ni." Amal ta ce, "Ki duba page ina na goge, ko kina so in goge komai?" Gabon ta ce, "Ha ha ha, a'a, bari ki ga wasu da kika yi kyau a ciki sosai." Amina Amal ta ce, "Komai kike so zan miki." Hadiza Gabon ta ce, "Wannan sun yi kyau, I love them." Amal ta ce, "Thanks, please ki duba ina goge su duka ki faɗa min. Na yi ne don bana son ɓata miki rai." Hadiza Gabon ta ce, "Bari ki ga wasu kuma kin yi murmushi kuma kin yi kyau. Gashi kin suturta jikinki." Amina Amal ta ce, "Na gode, na cire su duka, ina fatan baki fushi da ni." Gabon ta ce, "Ai ba zan iya fushi da ke na lokaci mai tsayi ba. I want the best for you. In na faɗa miki abin da na yi facing a rayuwa sai kin riƙe baki, amma yau ina muke?"
Amal ta ce, "Ina fata in zama kamar ke, kina da kirki, shi yasa nake son ki. Shin zan iya kiran ki? Ina son faɗa miki wani abu mai muhimmanci, please." Gabon ta ce, "Bari zan kira ki, zan yi sallah." Amal ta ce, "In kin idar ya kamata ki sani, ina jiran ki." Gabon ta ce, "To." Hasali ma a bidiyon da Hadiza Gabon ta wallafa a shafinta, za ku ga ita Gabon ɗin na watsi da Amal idan ta tura mata saƙo, ba kasafai take mayar mata da amsa ba. Sannan bidiyon ya nuna su ba ƙawaye ba ne, don hirar tasu ba ta yi kama da na ƙawaye ba. Gaisawa kawai suke yi, nan ma kuma ita Amal ɗin ta fi yawaita turo wa Gabon saƙuna. Har ilau, bidiyon hirar tasu ya yi nuni da yadda ita Amal ɗin ta damu Gabon da ta bata lokaci su gana, don ta faɗa mata wata muhimmiyar magana. Wannan ne duk cikin bidiyon hirar tasu ya wakana. Duk cikin wannan cakwakiyar da ya wakana a ɗan kwanakin bayan nan, gaba ɗayansu na da laifi. Ita Amal bai kamata ta gutsuro hira daga cikin hirarsu da suka yi ba. Hakan ya sa aka canza ma'anar kalmomin. Wannan dalilin ya sa Gabon tsarguwa, don ta san hirar da suka yi ne ta yanko ta ɗaura. Inda Hadiza Gabon ta yi kuskure shine dukan Amal da suka taru suka yi. Ko ma mai Amal ta yi miki? Ba ƙazafi ba, in ma abin da ya fi haka ne. Bai kamata ki ɗau doka a hannunki ku kama yarinya ke da ƙawayenki ku yi mata duka ba, har ma ku ɗaura shi a social media kowa ya gani. Duk ƙawar da ta baki wannan gurguwar shawaran, wallahi ta cuce ki. Da kin bi ta yadda ya kamata ba ku dake ta ba. Sai bango ya tsage har ƙadangaru ke samun wurin shiga. Ya kamata da tun farko da Amal ta fara wuce gona da iri, da kin yi blocking ɗinta, da bata samu fuskan ci gaba da yi miki magana ba, balle hafta ce tana son ki, zuciyarta zai buga, da kuma cewa ki bata lokaci ku haɗu don ta faɗa miki abin da ke ranta da dai sauransu. Gashi ta miki sharri, ta kuma ɓata miki suna, kuma kin kwan a ciki. Har lauyoyi 15 sun tsaya mata akan cin zarafin da kuka yi mata. Ga dai yadda hirar tasu ya gudana tun 4 ga watan Oktoban 2017, kamar yadda Hadiza Gabon ta wallafa a shafinta na Instagram. Chat ɗin ya gudana a Turanci, amma mun ɗan fassara wasu kalmomi zuwa Hausa yadda za a fi fahimta. Ranar 4 ga watan Oktoban 2017, Amal ta fara yi wa Hadiza Gabon magana da cewa, "Salam big sister," wato salam babbar yaya, ya kike? Ina son in ganki in baki da wani aiki. Hadiza Gabon ta ce, "Wa alaikis salam." Amal ta ce, "Please sis, kina Kaduna ne? Ina so in ganki dan Allah, it's very important." Gabon ta ce, "Okay, ina shago gobe kamar ƙarfe 1." Amal ta ce, "Okay big sister." Sai 5 ga watan Oktoban 2017, Amal ta ce, "Salam big sister, ya kike? Kawai ina son sanin yaya kike ne. Take care. Wato ki kula da kanki." Gabon ta ce, "Wa alaikis salam, ya kike?" Sai 5 ga watan Nuwamban 2017, Amal ta ce, "Lafiya ta ƙalau." Sai 15 ga watan Nuwamban 2017, Amal ta ce, "Salam big sister, ya kike? Kawai ina son sanin yaya kike ne, ki kula da kanki." Hadiza Gabon ta ce, "Wa alaikis salam, alhamdulillah." Sai 28 ga watan Disamban 2017, Amal ta ce, "Salam big sister, ya kike? Ina nan ina yi miki addu'a kullum, ina yin ki sosai." Gabon ta ce, "Amin sis, na gode." Sai 18 ga watan Janairun 2018, Amal ta ce, "Salam big sister, ya kike? Kawai ina son sanin ya kike ne, Allah ya kare ki." Sai 19 ga watan Janairun 2018, Hadiza Gabon ta ce, "Wa alaiki salam, ya kike? Alhamdulillah. Allah ya kare mu baki ɗaya." Sai 8 ga watan Fabrairun 2018, Amina Amal ta ce, "Salam sis, ya kike? Ina fatan kina lafiya. Don Allah sis, ina matuƙar buƙatar taimakon ki. Mahaifiyata ba ta da lafiya, ciwon mama na damunta. Za a yi mata operation akan mamanta ɗaya. Na nemi taimako a gurin mutane kusan 10, amma duk sun ce ba su da kuɗi. Ina da 100,000, ina neman 150,000 ne na komai da komai, amma ba ni da kuɗi yanzu. Please ki taimake ni ki bani bashi, zan yi matuƙar godiya. Kuma na yi alkawari zan biya ki, amma zai kai nan da wata ɗaya. Don Allah sis, ki ceto mahaifiyata. Na san ke mutuniyar kirki ce, za ki taimake ni. Zan biya ki don Allah. Ina cikin tashin hankali har ba na iya bacci, don Allah sis ki taimaka min. Na ɗau alƙawarin zan biya ki, don Allah ki ceto mahaifiyata, na gode." Gabon ta ce, "Tana ina?" Amal ta ce, "Tana Cameroon. Yanzu wani daga cikin mutanen da na tambaya ya bani 50,000. Zan ji daɗi sosai in kika taimaka min." Hadiza Gabon ta ce, "To." Amal ta ce, "Na gode." Amal ta kuma cewa, "Big sis, don Allah ki haƙuri, na san na dame ki. Zan sayar da abuna 50,000. Abin da nake buƙata ki taimaka min shine kawai 50,000. Wallahi zan biya ki daga na samu." Sai 9 ga watan Fabrairu 2018, Amal ta ce, "Sis, ki yi haƙuri, shin don Allah zan samu 50,000 ɗin kafin kwana 3?"
Amal ta sake cewa, "Salam sis, Juma'at Mubarak, Allah ya kare ki ya kuma albarkace ki. Dan Allah zan samu kuɗin ne? Ki taimake ni ki ceto mahaifiyata." Sai 6 ga watan March 2018, Amal ta kuma cewa, "Salam sis, kin yi fushi da ni ne? Ki yi haƙuri." Gabon ta ce, "Wa alaikis salam, no dear." Amal ta ce, "Please ki faɗa min yaushe za ki dawo. Ki yi haƙuri na dame ki. Kishiyar mahaifiyata ce ta rasu, shi yasa nake so in tafi gida." Gabon ta ce, "Ina Maroko ne." Amal ta ce, "Ok, za ki kai kamar wata ne a can?" Gabon ta ce, "A'a, sati." Sai 15 ga watan March 2018, Amal ta ce, "Salam, ya kike big sis? Please dan Allah ki haƙuri in na miki laifi. Ina matuƙar son in ganki. Ganinki na da matuƙar muhimmanci." Sai 25 ga watan March 2018, Amal ta kuma cewa, "Salam big sis, dan Allah ki faɗa min ko na miki wani abu. Ina cikin tashin hankali mutuƙa kuma ba na iya bacci. Ina ta tunanin ko na miki wani abu. Please ki yafe min in na miki wani laifi dan Allah. Zan ji daɗi in kika faɗa min abin da na miki kuma kika yafe min. Kina da muhimmanci a rayuwata. Ban san me yasa ba. Ina son ki sosai. Dan Allah ki yafe min. Dan Allah ki ce wani abu ko zan ji sauƙi. Ina matuƙar neman afuwa, ki yafe min in na miki wani laifi. Ba zan iya dakatar da kaina ba. Kina da muhimmanci a rayuwata. Ba zan iya jurewa na lokaci mai tsayi ba. Zuciyata tana bugawa da sauri. Kin san ina da ciwon zuciya. In na mutu zaki nadama, saboda a lokacin ne zaki san ina son ki sosai. Kuma na damu da ke. Da gaske fa nake." Hadiza Gabon ta ce, "Me ke damun ki ne Amina?" Amina Amal ta ce, "Ke, saboda kin yi fushi da ni. Please ina so ki yafe min, kuma ina so ki bani lokaci in ganki dan Allah." Gabon ta ce, "Baki min komai ba." Amal ta ce, "Amma kin ce ai in kin dawo za ki faɗa min, amma kin ki kula ni, shi yasa na san kina fushi da ni. Dan Allah, a ina zan zo in same ki? Minti 10 kawai nake so ya ishe ni. Na san za ki iya bani lokaci, kasancewar na fi kowa son ki." Ta kuma cewa, "Salam sis, ki ce wani abu, you are killing me. Ba na iya bacci dan Allah. Ki faɗa min inda zan ganki, gobe zan zo." Gabon ta ce, "Wallahi ina London." Amal ta ce, "Zan nemi hanyar da zan samu visa in zo in same ki a can." Gabon ta ce, "Yau da safe na tafi." Amal ta ce, "Amma in ba za ki daɗe a can ba zan jira ki. Sis, baki ce komai ba, za ki daɗe ne a can?" Sai 29 ga watan March 2018 ta ce, "Salam, ya kike big sis? Ina fatan kina lafiya. Allah ya kare min ke." Gabon ta ce, "Wa alaikis salam." Sai 2 ga watan April 2018, Amal ta ce, "Babbar yaya, ya kike? Na yi mafarkin ki, ina fata kina lafiya." Sai 8 ga watan April, Amal ta kuma cewa, "Salam, ya kike? Na san kina fushi." Gabon ta ce, "A'a, ba na fushi." Amal ta ce, "Wataƙila kin tsane ni ma, amma ni abin da na sani shine kawai ina son ki, kuma ba zan daina son ki ba." Sai 15 ga watan April ɗin 2018, Amina Amal ta ce, "Hi, please ki faɗa min kin dawo ne? Ina so in ganki in faɗa miki wani abu. Na yi alkawari ba zan sake damun ki ba. Minti 5 kawai nake so zaki bani. In na faɗa miki abin da yake raina, in ba kya so in sake damun ki, na yi alkawarin zan daina." Gabon ta ce, "Ok, zan dawo Kaduna gobe." Sai 16 ga watan April ɗin 2018, Amal ta ce, "Salam, ina kwana, kin dawo ne? Ina so in ganki don Allah, na yi alkawari ba zan ɗau lokaci mai yawa ba. Don darajar Allah ki yarda in ganki, na gode." Gabon ta ce, "Ok, zan zo shagona. Ko da yaushe zaki iya zuwa." Amal ta ce, "Ok, thanks. Salam, ina shagon." Gabon ta ce, "Ok, ina zuwa." To bayan ta je shagon dai, ko sun haɗu ko ba su haɗu ba, ko me suka tattauna, Allah kaɗai ya sani. Don sun ɗau lokaci mai yawa ba su sake magana ba, kamar yadda bidiyon hirar da Hadiza Gabon ta wallafa a shafin nata ya nuna. A 9 ga watan Agus ɗin 2018, Amina Amal ta tura wa Gabon saƙo kamar haka: "Salam, na san kina fushi da ni, amma dan Allah ki yi haƙuri, ba zan taɓa daina son ki ba. Na san kina da zuciya mai kyau, ina da yaƙinin cewa wata rana za ki yafe min. Not less love anymore, as my big sister, that's all." Ba son maɗigo ba, irin na yaya da ƙanwa kawai. Sai 11 ga watan Septemba 2018, Amina Amal ta ce, "Ya kike? Ina fatan kina ƙalau. Kawai duba lafiyar ki nake, kuma ina so in faɗa miki cewa na sayi mota." Sai 29 ga watan Nuwamban 2018, Amal ta ce, "Salam, na san kin tsane ni, amma abin da na sani shine ke ce role model ina, wato ke ce abin koyi a gare ni, kuma ba zan taɓa tsanar ki ba. What I told you was not asking you out, you just misunderstood me." Hadiza Gabon ta ce, "Wallahi Amina, you are stupid." Amal ta ce, "Na gode sosai."
Ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Ziyarci shafinmu na www.idongaritv.com don samun sabbin labarai da ɗuminsu. Kasance a tare da mu a facebook.com/idongaritv, instagram.com/idongaritv da kuma twitter.com/idongaritv. Mun gode.